Haka mu koma ga littafin nan na Majadi Muhammad Ashahadi ko kuma Ashawi, wanda ya sa suna Al'ilajun Rabbani Lissihiri wal Masu Shaitani, wato magani irin na Ubangiji ga sammu da kuma taɓin wato aljanu, inda yake yin bayani a cikin wannan tafi, wato shafinsa na 85, yake cewa hanyoyin da za a bi wato a magance irin wannan shine, wato ko dai ya kasance sammun ne, ko ya kasance a taɓin shedan ɗin ne wanda yake kawowa rabuwa ne tsakanin miji da wato dai gabaki ɗaya dai a dunkule wa'annan nau'o'i guda tara wa'anda muka faɗa, ko dai ya kasance tsakanin miji da mata, wato ana neman raba su, ko ya kasance a ya sanya ko aljanu sun sa mutum rashin lafiya ne, ko ya Allah shanyewar hannu ce, ko ya Allah ciwon ido ne, ciwon ƙirji, ciwon kai ne, ko kuma ya kasance a mutum kawai baya son shiga cikin mutane, kullum sai dai kawai koma waje ɗaya kawai ya shiru, kuma a tambaye menene ba zai iya faɗa ba, ma zai magana ba. To ko kuma ya kasance gashi nan dai abubuwa ne wanda suka kasance iri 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 iri. To akwai ƙa'idoji. To saboda haka ƙa'idojin nan sun kasu kashi uku. Na farko shimfiɗa ne. Na biyu kuma bayan an yi wannan shimfiɗa, wato sanda za a yi maganin ne. Na kuma uku bayan an yi maganin. Saboda haka abubuwa ne guda uku. Abin da ake nufi da shimfiɗa shine, idan ya kasance an fahimci wannan mutum marar lafiya ko wannan mata marar lafiya, to sai a san kuma yadda za a yi tattalinta ya kasance ta gyara ko ya gyara, wato daga waje kenan. Ya kasance dai idan namiji ne ya zama cewa lallai kamar irin yadda suka yi bayani, shi kansa wanda ya kasance zai yi addu'ar da wanda za a yi wa addu'ar, kowanne akwai abin da yake ɓanta da shi wanda zai kula da shi na ladabansa. Idan ya kasance shi da farko tukunna wanda zai yi, yajibu alal mu'aliji an yuhassina nafsahu bitahassunati annabawiyya wal qur'aniyya. Lalle wajibi ne, ba haka kawai dan ka ji an faɗi wayannan ayoyi kawai ka ce za ka, kuma ka tambayi mutum ka ji lallai akwai aljanu a tare da shi ko akwai sammu a tare, to bari na yi masa. A'a, kar ka fara yi tukuna sai ka tsare kanka da abubuwa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ce wannan tsarin kai ne, kuma ka tsare kanka da ayoyin Alkur'ani. To sannan bayan ka gama ɗin, to sannan ne za ka zo ka ce za ka yi. In ka ce za ka yi, za ka tunkari yin addu'a don ka fitar da aljani, ko kuma ka ce za ka fitar da wani ko za ka ɓata wani sammu, to ka tabbatar da cewa za su dawo kanka. Lallai lallai ka tabbatar cewa za su fitan kan, amma kuma in sun fita tun sun ga cewa ba ka tsare kanka ba, to sai su dawo kanka. Wanda muna samun irin waɗannan koke-koke a yan waɗannan zamanan, cewa waɗanda suke irin wannan ɗin sun kokkoma kansu, kuma sai ga kuma mutum da shi ne yake yi wa mutane ke fitar musu, to kuma an zo shi ma ana ta ƙoƙarin fitar masa da aljanu. To gudun wannan ya kamata mutum ya tsare kansa. Kamar irin yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa, in kana aljinn bil afarit, idan ya kasance aljanin nan ya kasance yana daga cikin wato manya-manyan aljanu. An ce fa Ibn Taymiyyah kowa dai ya san dai ba ƙaramin malami ba ne a nan, ba wanda bai san shi ba. A ƙawa anwa'il jin, to wannan fa shine mafi girman nau'in aljannu. Ya zama cewa kuma wal mu'alijul da'ifun, wanda kuma zai yi maganin ya kasance shi kuma shi mai rauni ne a addini, to faqad tu'zihil jinnu, to fa wannan fa aljanun za su cuce shi fa. Fayan bagi li misl haza an yataharraza bi qira'ati aw awas. Lallai irin waɗannan ya kamata su tsare kansu da karance-karance na tsari, kamar misali Ayatul Kursiyu, kamar Qul huwallahu, kamar Qul a'udhu birabbil falqi, kamar Qul a'udhu birabbin nasi.
Da addu'o'i dai wanda suke makamantan wannan, wanda ina jin mun sha yin bayanin irin waɗannan addu'o'i na tsarewa kai. Mutuƙar cewa za ka yi la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100. Ya kasance kuma idan ka idar da sallar asuba, kafin ka motsa daga gurin ka karanta 10, la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan ka idar da sallar magariba, kafin ka matsa da gurin ka karanta 10, to babu yadda za a yi aljani ya zo ya shiga jikinka, sawa'un kana yin maganinsu ne na fitar da su ko kuma ba ka yi. Sannan kuma akwai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ita ma 100. Sannan akwai qul huwallahu, sannan akwai falaki, akwai nasi, akwai ayatul kursiyu, akwai amanar rasulu. Wannan in kana yi safe da yamma, to babu yadda za a yi wani aljani ya iya kusantar ka, ko ifritin ne ko wani iri ne. Hakanan kuma idan ya ka zo wajen kwanciya, kar ka manta da karanta waɗannan, kuma sannan ka karanta a'uzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Kuma alhamdulillahi, waɗannan wanda ba zai iya karantawa ba, mun ga cewa idan an yi laya ma ko idan an rubuta an sha, suna yin amfani, suna yin tsari. Da akwai da dama waɗanda muka gani ma aka jarraba, wanda aka ga haka ɗin ne. Akwai wata ma da muka cewa ta kai wajen shekara 23 tana fama da irin wannan cuta ta aljannu, amma bata iya karantawa ba, sai laya ta yi, sai kuma ta dawo ta ce sam yanzu yanzu babu, ta samu lafiya. To saboda haka ashe a layar ma tana da amfani kenan. Balantana kuma a'uzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Dama babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin laya da wannan, yana rataya mutane tun a wancan zamani. Kamar kuma idan shan rubutu ne, an san cewa Ibn Abbas babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana rubuta waɗansu ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani waɗanda yake baiwa wacce take naƙuda ta sha, kuma sai ta haihu. Wannan rubutu ne, saboda haka malamai suka dogara akan wannan. To tunda yake aka samu daga waɗannan sahabbai manya-manya guda biyu wannan aiki, to babu shakka da layar da shan rubutu halal ne kenan. To bayan haka kuma, bayan wannan kuma, bayan mutum ya tsare kansa, to fa innahu mujahidun fi sabilillah. Kada mutum ya tsammanin cewa a ce to ai wannan fitar da aljani, ai wannan wani abu ne wanda ya kasance ai sai bokaye suke, wannan ai karkacewa ce, wannan shiririta ce, wannan kaza kaza. Ga manya-manyan malam waɗanda musamman a wannan zamanin kowa yake takama, ko mafi da yawa daga cikin musamman da wanda suke ganin ci gaban addini da ƙasashen Larabawa, wannan Saudiya ne da wani ɓangare na waɗansu mutane a wannan zamani namu. Malaman nan guda biyu, Ibn Taimiyya, Ibn Qayyim Jauziya, ba ranar da za ta hudo ta faɗi ba a ambace su sau dubun dubata ba a duniya wajen kafa hujja, wajen ambatansu. To saboda haka mun ji abin da shi Ibn Taimiyya yake faɗa. To ga shi kuma Ibn Qayyim Jauziya, shi Ibn Taimiyya yana cewa lallai idan ya kasance aljannan mai ƙarfi ne, kai kuma mai maganin nan mai rauni ne, to aljan za su dawo kanka. Lallai sai kai ƙoƙarin kare kanka kuma. Kuma ya ce mutum ya nesaci wato aikata zunubai, don saboda ta hanyar aikata zunubi ne ma suke samun damar su samu rinjaye akan mutum. Don saboda mutum ya tabbatar cewa fa shi fa mai yaƙi ne, kana yin jihadi ne fi sabilillahi, ba wai shiririta kake ba. Addu'a ka fitar da aljani da to da kai da wanda ya ɗau takwabi ya tafi fagen fama dan ɗaukar kalmar Allah, in ji Ibn Taymiyya ce daidai kuke. Yace kai wa haza min a'zamil jihad, wannan yana daga yaƙin ma da yafi girma. Don wannan falyahzar an yansar al'adu alaihi bi zunubi. To mutum fa yayi taka tsantsan, kar abokin gaban nan nasa shedan kenan ko aljani kenan yayi rinjaye da shi saboda zunubai da waɗanda yake ɗauka. To bayan wannan kuma sai shi Ibn Qayyim Jauziya yake cewa wa ilaju hazan nau'i yakunu bi amrai.
Irin fa wannan idan an ce za a yi magani irin na fitar da aljanun nan, to fa sai fa da abubuwa guda biyu. Abu na farko dai shine ya kasance shi wanda za a yi wa maganin mara lafiyan kenan. Na biyu kuma shi wanda zai maganin. Falazi min jihatil masaru'i yakunu bi quwwa nafsi, shi kansa ma wanda shi za a yi wannan magani lalle ya kasance ya yi imani, ya yarda cewa ayoyin Alkur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lalle sun isa su warkar da shi. Wai Allah har abin ya kai ga farfadiya ne ko kuma a wa'insu cutoci ne kawai a jika. Kuma sannan ya kasance ya zama kuma mai sidiki tawajjuhihi ila fadir hazihi arwa, wato ya kasance ya miƙa wuya, ya yadda wato da wanda shine ya halicci waɗannan aljanu ko waɗannan shaidanu. Sannan kuma ya yi ƙoƙarin yin tsari, wato na tsarewa kansa kamar irin yadda muka bayyana. Kada tawaɗa alaihi alqalbu wal lisan, abubuwan da tsarin kun wanda zuciyarsa ta yadda, harshensa ya yadda. Fa inna haza nau'i muharaba, dan fa shi wannan fa kaman yaƙi ne kake yi da abokin gaba. Wal muharibu la yatimmu lahu intisab min aduhi bis salahi, shi kuwa wanda yake yaƙi ba fa zai yi galaba da abokin gabansa ba da makami kawai, sai an samu sharɗa guda biyu. Ya kasance lallai makamin mai kyau ne, mai kaifi ne, lallai yana kisa. Wa an yakuna sa'idu qawmi, kuma hannun da zai aiki din da kuma mai ƙarfi ne. Dan ka ɗauko takwabi komai kaifinsa komai ƙyallinsa ka ajiye shi kawai, ko kuma baka da ƙarfi wajen dokawa, ai sai ma wato abokin gaban naka ya ƙwace, ya murɗe hannunka, ya ƙwace, ya kashe ka da shi. To famata ta kallafa ahaduhuma lam yughni sala, mutuƙar cewa hannu ba shi da ƙarfi kuma ko kuma a takwabin ne ba kaifi, to fa babu wani abu da wannan makamin zai amfani. To hakan nan ma waɗannan addu'o'i, mutuƙar cewa kai wanda za ka yi amfani da su baka tsare kanka ba, ba mai imani ba ne, kuma sannan baka yi ba, to ka tabbatar da cewa babu wani amfani da wato da za su yi. To balantana kuma ce babu ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu. To bayan wannan kuma abu na biyu shine shi wanda za a yi wannan maganin, marar lafiyan kenan, lalle ya kasance shi ma akwai abubuwa guda biyu a gare shi. Ya yadda, ya imani da wato abin da za a yi masa. Don saboda mun samu cewa akwai daga cikin bayin Allah, kamar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, kadan ya zo fitar da aljanin, a gane cewa wannan bin sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi. Idan an ce yau ga wani aljani ya shiga jikin ko kuma wata cuta a jikin mutum, an bincika an ga cewa aljanu ne, ko kuma a wata farfadiya, mutum yana farfadiya, an tabbatar cewa wannan abu aljanu ne, ba wai wani abu ne wanda ya shafi ƙwaƙwalwa ba, wanda ko kuma ya shafi wani jini ba, wanda za a iya magance shi a wajen likitoci ba, a asibiti ba. To a tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon wanda ya fara yin wannan. Amma shi ba sai ya zo yana ta waɗannan karance-karancen ba. Abin da yakan ce kawai bismillahi, sai ce fita maƙiyin Allah, ni ne manzon Allah. Sai aga kawai aljanna ya zo ya fice daga cikin mutum. Wani lokacin kuma yakan ce bismillahi la haula wala quwwata illa billahi. Wani lokacin kawai la haula wala quwwata illa billah, ukhruj aduwallah ana rasulullah. Idan ya faɗa ka sai ce to maƙiyin Allah fito, ni ne manzon Allah. To wannan ƙarfin imanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ya ce da shi fito, ya fita kawai. To akwai ma daga cikin bayin Allah wanda wani ma kawai aikawa zai a ce ni ne wani, a ce da shi ya fita. Kamar yadda Ahmad bin Hanbali takalmansa yakan aika wajen mutumin da ya kasance aljanu suka bige shi, sai ya aika da takalmansa ɗangalafai, wato takalma ne irin na katako, sai ya aika ya ce a je a ce da aljanin ko ya fita ko a yi duka da wannan takalmin. Sai aljani ce a ina wane ni, yaya shehu malami irin wannan mai tsoron Allah har zai nemi na fita na bar wannan marar lafiya? Ba zan fita ba har sai an mun duka, a ai na fita. Aka ce to amma lokacin da Ahmad bin Hanbali ya rasu, sai aljanni ya koma Yakan koma jikin irin waɗannan waɗanda da suka fita saboda tsoron takalminsa. A zamanin Halifa Haruna Rashid. To shi kenan sai aljin ya koma wajen wata mata tasa, wanda da kuma da ta hayayyafa bayan aljanin sun fita. To sai kasance sai aka koma sai aka ce to yanzu ya mutu, amma sai halifansa, tun daga aljanin ya dawo, sai halifansa ya ɗauko takalma ce to a kai wa aljanin a ce lalle ya fita. Aka je da takalma, ce to gashi halifar wato Ahmad bin Hanbal ya ce ka fita, in ba haka ba a yi maka duka da takalman nan. Sai aljanin ya ƙirƙire da dare ya ce ina, ai shi wancan tsoron Allahnsa ne ya saka wannan, ko ai bai kai tsoron Allahn Ahmad bin Hanbal, dan wannan ba zan fita ba, zama daram. Haka nan aka bar aljanin jikin wannan matar. Wannan yana nuna cewa tsoron Allah da yadda da imani da tsarewa kai su ne waɗanda suka kasance mutum zai galaba ya yi rinjaye da su irin waɗannan aljanu har ya samu fitarwa da su. In sun rena ajawalinka ko kayi karatun ba za su ba, wato ba za su zo ba. Sun sha yi mana irin waɗannan bayanai. Kuma za mu ga cewa kamar yadda Bin Baz shi kansa, wanda ba malami irinsa a Saudiya, ya tabbatar da wannan abin da yake kenan. To saboda haka za mu ga cewa ashe wato abu ne mai tushe, abu ne mai asali. Kuma har yanzu wani sharaɗi kuma lallai ne ya kasance mutum ya yi alwala, shi mai yin maganin nan, mai yin addu'an nan. Hakan nan kuma marar lafiya ya yi alwala. Hakan nan duk wanda yake zaune a gurin ya zama cewa yana da alwala, irin yadda koda sun fito daga jikin wancan mutumin marar lafiyar ba za su shiga kuma jikin wani ba, tare da wato itikadi na cewa waraka fa a hannun Allah take shi shi kaɗai, ba wai a wannan abun da za a karanta ba. Kuma abin da mutum zai aikata kawai na karanta ayoyi ne, waɗansu hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai dai ya zama kawai wato bin dai wani dalili ne kawai, sababi ne kawai, amma ba su da kansu ne suke warkarwa ba. Wa ya'taqidu bi anna kalama Allahi bi qudratillahi yu'assiru al-jin, kuma ya yarda cewa zancen Allah da ikon Allah lallai za su yi tasiri akan aljani. To wannan shine ɓangaren wanda ya kasance marar lafiya kenan. Idan kuma an zo kan mai lafiya, wato wanda zai yi kenan, wato wanda zai yi abin da ya kamata kenan isa duk da shi. Idan kuma ya kasance mace ce, to kar a kuskura a ce za a fara mata wannan addu'a sai idan ya zama akwai wani muharraminta, ko mijinta ne, ko wani wanda mijinta ya haɗo ta da shi. Kuma lalle wato ya kasance, idan ya kasance ba mai aure ce ba, in mai aure ce ya kasance akwai mijinta ko akwai wani wakilinsa, ya kasance dai akwai izininsa da komai, don saboda guri ne wanda ya kasance ai a wajen Allah ake neman wannan abu. To da sauran dai waɗansu irin ƙa'idoji wanda ake buƙata, wato dai a taƙaice dai mace ana so lallai ta kasance ta yi shiga irin ta musulunci, tana da alwala, kuma akwai lallai muharrami a tare da ita. Kuma idan akwai waɗansu abubuwa na guraye ne, kambaye ne, waɗansu layu ne waɗanda ba a san ko me a ciki ba, a fitar da su. In akwai hotuna a gurin, a fitar da su gabaki ɗaya. To sannan ne kuma sai a ci gaba da karanta waɗannan ruƙuya ɗin. To da fatan cewa Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kuma fahimtar juna, ya kawar da dukkan abin da zai zo ya ɓata tsakanin mu da mu da iyalanmu, tsakaninmu da mu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu, saboda alfarmar Alƙur'ani dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Madadin duk waɗanda ya kasance suka taimaka wannan shiri ya sadu da ku, mai shirin da waɗanda suka yi wa shirin jagora, da masu kula da injina da kyamarori, da kuma masu kula da filin da ake wannan shirye-shirye, muna fatan cewa Allah ya biya musu buƙata. Kuma nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.